Yaya? Sannun ku da zuwa. Ko dai ita ce Sadiya? Ah, bismillah. Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa.
Ina Umma?
Umma tana ɗaki, bari in je mata magana. Marhaban ku da zuwa.
Umma.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Ina yini? Ba gajiya. Lafiya ƙalau. Ya mutan gida?
To Umma, ga ta nan dai.
Na gode.
To Umma, ga ta nan dai, ban sani ba dai ko ta yi. Ita ce wadda nake ta baku labarin cewa ta maƙale min ɗin nan.
Yau kuma ita ce ta maƙale maka? Duk sumbatun da kake akan Sadiya Sadiya shi ne muke neman ka wasu. Kin ga, rabu da shi, kake fishi akan abin da ya faɗa. Mu kanmu mun riga mun san kuma shi kansa ya san cewa shi ya maƙale.
A yau kuma Nuratu ne zaki kwaye wa baya?
Ai ba maganar kwara baya ba ne.
Umma, har da ke? To shi kenan, ku ajiye ya makamin. Ni ma na ajiye, na yadda yau an fi ƙarfi na, shi kenan.
Zaune a yanzu Sadiya. Na gode. Allah ya albarka.
Ango, na ce ango ne, ango, na ce ango ne. Ni daga ke na kulle shafin soyayya da 'yan mata. Ban dama na zama ango nake ne, ba zan miki ƙarya ba.
Kai na saka a rai, daga kai ne ma ba zan kula kowa ba. Ban matsayi cikin ranka, ka kira ni sarauniyar mata.
Eh, ga hannu na riƙe, maza jara gama muradina. Ni inda da ke ban san kowa a sashe na. Zan zauna da ke abadan da'iman ke na raina. Ni alkawarin auren ki ba za na fasa ba.
Kallon ka idan ne sai na kamu da kunya. Na yi nisa kan san ka, ba a kira ni na juya. Kai kaɗai ne raina, ba batun na biyan ka. Ni ma burina bai wuce in zamto maka amarya ba.
Kin iya, kin iya, kin iya kalmar soyayya. A raba ni da ke zai zama babbar matsala. Dan kin ga aso jirgin mutuntuni ya shilla. Ba ni sake a kwacen ke, ba zan amincewa.
Kai na saka a rai, daga kai ne ma ba zan kula kowa ba. Ban matsayi cikin ranka, ka kira ni sarauniyar mata. Eh, godiya ga Allah sarki, zan yi yau marayin bacci. Shi ya zaɓan kai, gashi a yanzu kana yayin kunci. In ina jin sautin muryar ka na kan gaza yin bacci. Ka sace komai da yake ruhi, baka bar mun komai ba. Kai na saka a rai, daga kai ne ma ba zan kula kowa ba.
Ban dama na zama ango nake ni, ba zan miki ƙarya ba.
To kin ga, ke ma kar ki damu. Ki sa rana kamar yadda na zo gidan ku, ke ma ki zo mu jima muna ta.
Kar ki damu.
Na miki alƙawari insha Allah zan zo. Insha Allah zan zo.
To shikenan, Allah ya yi.
Amin, waje ta.
Bayan kun rabu da alƙawarin zaki je, shin kin je ɗin?
Ƙwarai kuwa na je. Har mun ɗau lokaci mai tsawo muna hira da ita. Har ma da zan taho na samu kyaututtuka da karramawa daga gurinta.
To na gode sosai, Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da Allah idan Umma ta zo a gaishe min da ita.
A'a, ke ma kin san in Umma ta dawo gidan nan ta samu kin zo baki zauna kin jira ta ba, ba za ta ji daɗi ba, don haka ma ba zan gaya mata ba. Sai dai in kina so ku gaisa to ki zauna ki jira ta.
A'a, ba za a yi haka. Kin san Allah wallahi aiki ne da ni da yawa a gida, kuma ba zan yi bar Umma ita kaɗai ta yi wannan aiki. Amma na miki alƙawari zan ware lokaci na musamman in zo mu zauna mu daɗe muna hira.
To shikenan, Allah ya nuna mana.
Amin amin.
To na gode, ki gaishe da su Umma.
Za su ji, sai an jima.
Malama Nuratu, daga wannan lokacin kun sake haɗuwa da ita kafin ko kuma har zuwa lokacin da suka yi aure da Ammar?
A'a.
To me yasa?
Hakan nan ta yi ƙoƙarin mu haɗu da ita, so ni ma sakamakon ina ɗan wasu abubuwa na ba dai mu haɗu da ita ba a taƙaice sai ranar dina.
To daga ranar dinan fa?
Sai kuma ranar da aka kai amarya, sakamakon ƙawayenta ba su kai ga fita ba.
Amarsu ta ango an sha ƙanshi.
Amarya, ni tun da angon naki har yanzu bai zo ba. Ko dai baya ɗaukin ki ne?
Wa ya gaya miki baya ɗaukin ta? Kin san abin sai da shiri, shiri yake yi.
Kuma ba haka ne ba.
Amarsu ta ango mai daɗin tuwo da miya.
A'a, amarsu ta ango an sha ƙanshi. Da sannun ku fa. Ah, na ga dare ya fara yi kuma har yanzu ba wanda ya zo. Ko kuma gashi kun zo kun zazzauna ba daɗewa ba ango zai zo ya ga amaryarsa. Ku tashi, ku tashi ku tafi.
Kuma haka ne. Allah ya ba da zaman lafiya. Allah sa gidan arzikin ki ne. Allah sa ƙazantar ɗaki.
To zuwa aka tafi da ke ne ko kuwa yaya?
Wanda nake jira na kira shi ya fi so a irga bai ɗaga waya ba. Hakan nan sai da na haƙura yayi ya zo da abokanansa kawai sai muka zubar ƙawayenta muka tafi.
Idan dai na fuskance ki, kina so ki ce min tare kuka fita kenan da su ƙawayen marigayiyar?
Eh, tare muka fita.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon kotu da ta bani dama na gayyato wasu daga cikin ƙawayen Sadiya da suka je tare.
A shigo da ƙawayen Sadiya Tijjani idan suna kusa.
Muna so ku bayyana wa kotu sunayenku da kuma alaƙa ku da marigayiya.
Sunana Salma Isiyaku. Ina ɗaya daga cikin ƙawayen Sadiya Tijjani, kuma ina ɗaya daga cikin ƙawayen da suka raka ta ɗakinta a ranar.
Sunana Nabila Sani, ni ƙawar Sadiya ce kuma da ni aka kai.
Sunana Zaliha Rabi'u, ni ma ƙawa ce kuma ni ma da ni aka kai ta ɗakin mijinta.
A lokacin da za ku tafi gida, na san kun ga wannan a cikin ɗakin ko?
Ƙwarai kuwa mun ganta. Don na ma yi zaton tare za mu tafi da ita. Sai na ga ta tsaya, mu kuma sai muka fita.
Kina so ki ce min ba tare kuka fita ba kenan?
Gaskiya ba tare muka fita ba.
Gaskiya sai dai idan baya kuka tafi, ku biyo bayan mu.
Ai ba tare ma muka fita ba, domin halbo mata muka yi a farfajiyar gida.
Ƙawata, ita kuma wannan uwar irin da ke leƙe daga ina? Na ga tun ɗazu sai wani kwankwasa take yi.
Ai ke ma kiya faɗa tun ɗazu da aka kawo amarya take ta fama rawar kai.
To me take har yanzu? Ko a nan dai za ta kwana ne?
La ke banza ƙanwar ango ce fa.
Ko da na ji dai, Ai rawan kan nata yayi yawa.
Shikenan, mun gode. Za ku iya koma. Malama Nuratu, kika ce min tare kuka tafi. Yanzu kuma ga uku daga cikinsu sun ce min ba tare kuka tafi ba.
Eh, mantuwa ne ne. Da ke an kira ni a waya sai na tafi falo na ji na amsa wayar. Wannan shi ne ya jawo jinkiri har suka riga ni fita.
Shine daga baya kenan bayan sun fita ke ma kika zo kika fita? Ya mai girma mai shari'a, ina son kotu ta gayyato min Bala mai gadin gidan Amma.
Idan Bala ya ji, ya gabatar da kanshi a gaban kotu.
Malam Bala, a lokacin da ƙawayen murgayiyar Sadiya suka zo fita daga gidan, kai kana ina?
Ina bakin ƙofa, wurin gate. Asali ma kafin su fita, sai da muka yi magana.
‘Yan mata a dangare, a ran fito za ta fi? Gaskiya ne, ango ya zo ku yanzu dole a bashi ya huta da kujiba kujiba. To Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri. Gaskiya ne, kuma Allah ya nuna mana ranar da za a yi naku. Allah ya kai ku lafiya, Allah ya kai ku lafiya. Rayuwa ku kenan. To Allah shi rufa mana asiri. Kai, wayo Allah. Allahu akbar. An tafi. Allah ya ji kan maza. Allahu akbar Haruna Uji, kan ba a yi ka ba duniya. Allah ya sa mu cika da kyau da imani.
Bayan ka rufe ƙofar kuma ina ka je?
Ba inda na je. Wurin zamana na koma na zauna.
Malam Bala, tun da ka dawo gurinka ka zauna, akwai wani wanda kaga ya zo ya wuce ko kuma ka ji wani motsi wanda baka yarda da shi ba?
Gaskiya babu wanda ya wuce, kuma ban ji alamun wani motsi ba. Babu wani motsi da na ji wanda zai nuna alamun rashin yadda.
Na gode Malam Bala. Za ka iya tafiya.
Na gode.
Ya mai girma mai shari'a, ina roƙon wannan kotu da ta bani dama na ƙara wa Nuratu tambayoyina da na fara.
Kotu ta baka dama.
Na gode.
Kin ce kin fita, gashi kuma mai gadi ya tabbatar mana da cewa bai ganki ba. Maganar wa za mu ɗauka kenan?
To, ni dai na san na fita, ko da ya gani ko bai gani ba.
Shikenan Malama Nuratu. Wane ne ya sanar da ke rasuwar Sadiya wanda har kika sanar da mahaifiyarku tun kafin shi kansa Ammar ɗin ya faɗa wa kowa? Tambayar ki nake yi kuma ke kotu take saurari.
Saboda ni ce na kashe ta. Ko ni ce na kashe ta. Da kaina kuma da hannuna.
Ya mai shari'a, ƙarya take yi. Ta faɗi haka ne kawai don ta kare ni. Ni na kashe matata da hannuna, ƙarya kike.
Ba gaskiya ba ne ya mai shari'a. Wallahi ba gaskiya ba ne, abin da ya faɗa ba haka ba ne. Na rantse da girman Allah ne na kashe ta. Ni na kashe ta.
Ki wa kotu bayanin yadda al'amarin ya kasance.
Tun daga lokacin da na ji cewa yayi Ammar ba ni zai aura ba, na shiga cikin damuwa matuƙa. Musamman ma ranar da Sadiya ta fara kawo ziyara gidanmu. Amma na yi ƙoƙarin ɓoye halin da nake ciki saboda ba na so a gane abin da yake damuna.
Shiga damuwa don na kasa controlling ɗin kaina. Hakan ya haddasa min matsala. Na ɗauka duk wannan abubuwan da yake faruwa, babu wanda ya gane halin da nake ciki. Kawai ba zato ba tsammani, Umma ta tambaye ni me yake damuna.
Nuratu, dole akwai abin da ke damun ki. Amma na sani, na ƙyale ki ne saboda na san akwai abin da zan fahimta a ciki. Amma hakan ya faskara, Nuratu, me ke damun ki ne?
Umma, babu wani abu da yake damuna. Kawai dai.
Dole akwai abin da ke damun ki, Nuratu. Kada ki fara min ƙarya wanda a baya ba kya yi. Nuratu, kar ki kasance mai ɓoye min wani abu. Ba ki da kowa da ya cancanci ya san matsalar ki kuma ya miki maganin ta. Face ni ɗin nan.
Haka ne, amma ba ni da wata damuwa. Idan kika tursasa ni, sai dai in faɗa miki ƙarya. Na gaya miki babu wani abu da yake damuna.
To shi kenan.
Kar ki damu, ki kwantar da hankalinki. Bari in je in ɗaura alwala zan yi sallah. Ba komai, kar ki damu.
Akwai abin da ke damun wannan yarinya, akwai abin da ke damun ta. Kai, dole ma tana da damuwa. Ni na san kawai Nuratu ɓoye min kika yi. Ba za ki gaya min ba ne, amma na san akwai damuwa. Akwai damuwa.
Kai? Yanzu kenan har an fara fahimtar damuwata? Har Umma ta gane abin da yake damuna? Tun daga wannan lokaci, na ɗaukar wa kaina alƙawarin canza duk yadda za a gane ina cikin damuwa. Duk da na san ƙarfin hali nake yi, amma na daure ta yadda ba za a taɓa gane halin da nake ciki ba. Har izuwa ranar da aka ɗaura wa Yaya Ammar aure da Sadiya. A ranar ne na ɗaukar wa kaina alƙawarin kawo ƙarshen matsalata da kaina. Duk da wani sashi na zuciyata tana hana ni aikata hakan, amma ina, na yi nisa akan cikar burina akan abin da nake.
Ashe da ma kina nan zaune cikin ɗaki.
Eh, wallahi ina nan.
Ga al'umma can ta an haɗa ana ta hada-hadar zuwa ɗaukan amarya.
Kaina na ciwo, shi sa ban fita ba.
Eh, gajiya ne. Ni ma haka ne wallahi.
Bari ma mu wuce kawai.
To shi kenan. Allah ya tsare. Allah ya tsare sai kin dawo. Allah ya tsare. Allah ya dawo da ke lafiya.
Ƙwaƙwalwata ta toshe da na ga har masu siyan baki sun zo ba tare da na aikata abin da nake so na aikata ba. Tabbas haka ne, ba tare muka fita da ƙawayen Sadiya ba. Suna ƙoƙarin fita, na yi amfani da wannan damar wurin ɓoyewa a cikin labulen ɗaki. Na samu damar aikata abin da nake so na aikata ne bayan Yaya Ammar ya shiga banɗaki.
Allah ya ni'imta mu da mafi darajar ni'imominsa. Ya haskaka ƙaddararmu mun kasance a ƙarƙashin ni'ima ɗaya. Zan yi maka biyayya fiye da ƙarfin iyawata, mijina. Zan bauta maka duk rintsi duk wuya, ko da ta hanyar hakan zan rasa raina.
Na gode da wannan ƙudurin taki, amma yanzu abin da yake gabanmu ba shi ba ne.
Abin da ya kamata mu yi yanzu shine mu je mu yi alwala, mu zo mu sallah raka'a biyu kacal. Mu yi wa Allah godiya da wannan cika mana buri da yayi da kuma ni'imar da ya mana ta mallakar juna a matsayin mata da miji. Dan haka yanzu ki rizabin wannan speech ɗin naki, idan mun yi sallah mun gode wa Allah sai mu dora daga inda muka tsaya.
Na samu damar fita ne bayan da ya fito ya ganta. Ya buɗe ƙofar sai na bi bayansa. Ban samu damar fita daga gidan ba. Dole sai da safe. Saboda na san babu ta yadda za in fita ba tare da Bala mai gadi ya gan ni ba. Bayan da na koma gida, ban yi tunanin fara faɗar mutuwar daga bakina zai haifar da matsala ba.
Cewa kina so na ba. Na ƙi yarda da soyayyanki ne ba don komai ba.
Bisa ga hujjoji da shaidun da kotu ta tanada a gabanta wanda ya gabata a gabanta a lokacin da ake wannan shari'a. Da haka kotu ta gamsu ta wadatu da cewa Ammar ba shi da laifi, kuma kotu ta ba da umarnin a sake shi cikin gaggawa ba tare da wani sharaɗi ba. Kirarin da Nuratu ta yi da kanta a ɗakin shari'a ya nuna cewa Nuratu ita ta aikata laifin da ake zarginta a kan shi, wanda hakan ya saɓa ma dokan ƙasa da na shari'a. Hukunci. Bisa ga laifin da ta aikata, kotu ta yanke ma Nuratu hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Na san cewa ban cancanci yafiya daga gare ki ba. Amma don Allah, ina so ki yafe min. Dan na riga na san cewa tawa ta ƙare.
Na yafe miki. Mu duka mun yafe miki.